لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 25 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446 daidai, wanda ya daidai da 27 ga watan tara shekara 2024. Wannan kuma in Allah da shi ne ƙasar na 101 cikin jiragen karatukan da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Riyadus Salihina na Imamu Yahya Nawawi. Allah ji kansu da rahama, iyayensa, malamansa da ƴan uwa da abokan arziki da namu gaba ɗaya. To a makon da ya gabata mun karkare karatu a babun da ke bani fadl khashunatul aishi ko fadl ju'i kai ko wa khashunatul aishi da sauran. Sai za mu ta sabon babi, babul qana'ati wal afafi wal iktisadi fil ma'isha. Wannan babu zai mana bayani game da alqana'a. Qana'a shine wadatuwa da gwargwadon abin da Allah ya ba mutum. Ko da wasu ana cewa wani yana da qana'a, ma'ana abin da Allah ba shi yana godiya ga Allah a kan shi, ba zai je yana roƙo ba, yana hangen na wani. Wal afaf, afaf kuma kamewa daga roƙe-roƙe da kuma cin haramun. Wal iktisadi fil ma'isha, da tsayawa tsakiya a cikin rayuwa, tsaka-tsaki shine iktisad, tsaka-tsaki a cikin ma'isha, a cikin harkokin rayuwa, abinci, gida, tufafi da sauran abubuwa, tsaka-tsaki. Wal infaqi, babu zai bani falalar ciyarwa. Infaq kuma shine dukkan wani spending da zaka yi, wani kashe kuɗi da zaka yi don ka yi wa ya tafi ga wasu hanyoyi na alkhairi, ana ce da shi infaq. Ciyar da abinci, biyan kuɗin makaranta, ba da gida, duk abin da zaka taimaki wani ana ce da shi infaq. Sai ce wa dhammi su'ali, sau kuma da zargin roƙo, wa gairihi min gairi darura, in ba da lura ba, ma'ana roƙon akwai lalura za a yi kenan. Malam ce qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Ba wata dabba a bayan ƙasa face arzikinta yana kan Allah ne, wato abincinta shine arrizqu da kuma sauran abin da aka rayu da shi duka yana kan Allah madaukakin sarki ne. Jama'a, an fahimci wannan abin. Dabba kuma abin da ake nufi a nan dukkan abin da ke rayuwa a bayan ƙasa, ba wai akuya da saniya da sauransu ba. A nan har ɗan adam ya shiga cikin lafazin dabba. Ina fatan fahimta, Allah samu dace. To kawai wani kuma ya ce kai dabba, ai ya zuwa Qur'ani zagi ne wannan, ko ba haka ba? Yawwa, amma dabba in zuwa usulubi irin Qur'ani sai fasara ce duk wanda ke rayuwa a bayan ƙasa to ana ce shi dabba, illa ala Allahi rizquha. Kamar da Allah ce wallahu khalaqa kulla dabbatin fil ardi ko faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlaini wa minhum man yamshi ala arba'in yakhluqu Allahu ma yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Kaga na Allah ya bayani shi halicci dukkan wani mai yawo a bayan ƙasa, da masu tafiya masu jan ciki kamar su maciji, da masu tafiya kafa biyu, su ne mutane kenan. Akwai masu tafiya kafa huɗu kamar shanu da awaki da sauransu. Allah samu dace.
Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah. Wato ita sadaka ana ba da ita ga waɗannan talakawa alfuqara alladhina uhsiru, waɗanda aka katangange su fi sabilillah dan ɗaga addinin Allah zuwa jihadi da koyon ilimi da koyar da shi, duk wannan fi sabilillah ne. La yastati'una darban fil ardi, ba sa samun damar yin tafiya a bayan ƙasa. Ad-darbu fil ardi shine as-safaru fil ardi, ba su samun damar yin tafiya da nufin kasuwanci ko neman kuɗi. Ya sabuhumul jahilu, wanda bai san halin su shine aljahilu. An fahimta, ba wanda bai iya karatu da rubutu ba. Aljahil a nan alladhi la ya'rifu haqiqatahu. Ya sabuhumul jahilu agniya, wanda bai san haƙiƙan halin su ba sai in ya kalle sai ɗauka masu kuɗi ne. Ina fatan fahimta. Mina ta'affufi, saboda kame kai, suna da kamewa. Ta'rifuhum bisimahum, zaka gane su da alamomin su. Simahum shine alamatihim. La yas'aluna nasa ilhafa, ba sa tambayar mutane ilhafan. Ilhafan aka ce ko da ɗan ƙanƙanin abu ne ba sa tambaya, suna haƙura su ƙana'a da abin da Allah kawo masu. Ko kuma ilhafan ba sa tambayar mutane, su zama sun dace, sun dage, sun doge, suna naci. Dan ilhafan ɗauka haka, su roƙa ba a zama su ba, biyo ta nan su biyo ta can, shine la sa'alu nasa ilhafa. Su wannan kuma malamai sun fassara shi da haka din insha Allah ta'ala. Wannan yana nuna qana'a su ga abin da Allah ba su da kuma kamewar su ko. Wa qala ta'ala, Allah yana cewa walladina idza anfaqu lam yusrifu. Su daga cikin bayan Allah ibadur Rahman ladina yamshuna al ardi hauna ɗin nan, to daga sifar su idza anfaqu, idan sun tashi kashe kuɗi, lam yusrifu, ba sa wuce iyaka. Al israf shine banna da zaƙewa. Wa lam yaqturu, sannan ba sa sa al-iktar shine rowa da talauci, nuna talauci da fatara shine iktar. To ba sa sa fatara, ba sa sa ruwa a cikin wajen kashe kuɗinsu. Wa kana baina zalika qawama, rayuwarsu ta kasance tsaka-tsaki tsakanin wancan da wannan ɗin. Wa qala ta'ala, Allah ya faɗi cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci aljanu da mutane sai face sai don su kaɗaita ni a wajen bauta. Ba wa mujarradin bauta ka liya'budun ay liwahhiduni fil ibada, su kaɗaita wajen ibada. Ma uridu minhum min rizqin, ba na neman wani aciyarwa ko ni tax da muke kasan mutum sai motoci ko ya sai bayi yana buƙatar su kawo mai abin nan ko su kawo tax na kullun da kullun ko na wata wata. To Allah ce bai buƙatar wani tax, bai buƙatar wani abinci da za a bashi. Wa ma uridu an yut'imuni, ba na buƙatar kuma su ciyar da ni, inji Allah Maɗaukakin sarki. Allah samu dace. Malam cewa ammal ahadisu, hadisai ko fa taqaddama mu'zamuha fil babaini sabiqaini, mafi yawansu sun gabata a babuka guda biyu da suka gabata. Wa mimma lam yataqaddam, daga cikin hadisan da suna tattauna wannan matsalar ba su gabata ba, akwai an Abi Hurairah radiyallahu anhu, akwai hadisi daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, annabi ya ce laysa gina an kasratil ard, wato yawan asset ba shine wadatuwa ba. Arab asset shine mai kenan kadara ko? To yawan kadara shi kana da ka ba shine algina ba, ba shine wadatuwa ba. Walakin algina ginan nafs, sai dai wadata shine wadatar zuci. Wato wadata ta haƙiƙa shine ba wancan ba. Haƙiƙan wadata shine wanda zuci suke da wadatuwa da abin da Allah ya bata. Muttafaqun alaihi. Al-ardu sai ce batal aini war ra huwa al-malu, shine ma'anar tarin dukiya. Za ku fahimci wannan, Allah ya samu dace. Kenan idan mutum ya tara dukiya bai samu wadatuwa ba, da shi talaka ba shi da bambanci, wataƙila talaka ya fi shi ma, amma wani ke ɗan kaɗan ɗin ya gamsu da wannan abin, to wani shi ne mawadaci. Kaga yana kanta da mu alƙana'a kenan.
Wa an Abdullah bin Amr radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, daga Abdullah dan Amr, Allah ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: qad aflaha man aslama, don da musulunta ya rabauta, wa ruziqa kafafan, aka azurta shi arziki daidai ruwa daidai kurji. Asalin alkafaf ay ruziqa ma yakuffuhu an su'ali, yana da arzikin ba mai yawa ba, amma arzikin shi ya wadatar da shi, zai iya kamewa ba sai ya tambayi wani ba. Wa qanna'ahu Allahu bima atahu, sannan Allah ya wadatar da shi, ya sanya masa ƙana'a da gwargwadon abin da Allah ya bashi ɗin nan. Gwargwadon abin da Allah ya bashi ya sami wadatuwa da wannan abin. To wannan mutum ya gama rabauta, ga musulunci, ga ƙana'a, ga kuma ɗan gwargwado. Allah bai bashi haka ba, ya bashi abin da ya kama kansa daga roƙon wasu. Rawahu Muslim. Wa an Hakim bin Hizam radiyallahu anhu qala: sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama fa'atani. Hakim ɗan Hizam, Allah ƙara masa yadda, ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam fa'atani, annabi sai ya ɗauka ya bani. Summa sa'altuhu, sannan na sake tambayi manzon Allah, ya ta kila a lokacin ne ko ta rana daban dai, fa a'atani, annabi ya ɗauka ya sake bani. Summa sa'altuhu fa a'tani, na ƙara tambayarsa dai, manzon Allah ya ɗauka ya bani. Summa qala, sannan sai annabi ya ce: ya Hakim, ya kai Hakim, inna hadha mal khadirun hulwun, wannan dukiya da kake gani koriya ce shar, tana da daɗin gani a ido, hulwun, tana da zaƙi a baka. Faman akhadahu bi sakhawati nafsin, duk wanda ya anshi wannan dukiya bi sakhawati nafsin, wato da daraja kansa, bai nuna kulafici a kanta ba, to burika fihi, sai a bashi albasa, burika lahu fihi, sai a sami albarka a ciki. Amma ya matsa ne aka ɗauka aka bashi, to Allah bai sami albarka ba. Amma yana zaune aka ɗauka aka ce bashi, gashi ga naka rabon, to sai Allah bashi albarka. Wa man akhadahu bi ishrafi nafsin, duk wanda ya ɗauki ya anshi dukiya da miƙa kansa, shine ishrafu nafsi, ya ringa miƙa kansa, zuciyar shi ta kasa haƙura, ya ringa kai kansa da naci da ƙwarzaba, lam yubarak lahu fi, to ba za a ma sa masa albarka a ciki ba. Wa kana kalladhi ya'kulu wa la yashba'u, sai zama tankar mutumin da yake ci yake ci amma baya ƙoshi. Wal yadul ulya, hannun da yake na sama, khairun min al yadi sufla, shi fi alkhairi akan hannun da ke na ƙasa, wato hannun da yake na ƙasa. Muna fassara duk da lafazin larabcin mace ne, amma mu da Hausa namiji ne, hannu namiji ne. Shi za aka ce al-yadu, aka ce al'uliya, an fahimta ko? Kuma as-sufla. Amma mun za ka fasara ka ce hannun da take maɗaukakiya ba ya fi hannun da take makaskanciya ta ƙasa ba, wannan ya zama gwaranci. Sai ce qala Hakimun, Hakim sai ce: fa qultu ya Rasulallah, nace ya manzan Allah, wallazi ba'athaka bil haqq, ina rantsuwa da Allah wanda ya aiko ka da gaskiya, la arzau ahadan ba'daka shay'an, ba zan tauye wa wani abu ba, wani abu a wajen wani mutum ba, hatta ufarika duniya, har sai na bar duniya. In dai dan in samu mutum da abinci ce ba ni in rage wani abu daga cikin aljihun shi ansa, to har in bar duniya ba zan bar shi. La arzau ai la anqusu kenan. Kun gane kalmar la arzau ai la anqusu? Sai ya ce fa kana Abubakar radiyallahu anhu yad'u Hakiman li'utiyahu al'aqa. Abubakar Siddiq ya kasance yakan kira wannan Hakima din dan ya bashi kyauta na dukiyar gwamnati da aka samu za a ba muhajirai, domin shi muhajiri ne, da ansara da za a raba. Fa ya aba an ya qabala minhu shay'an, sai ya ki amsa komai a wajen shi. Kaga yana fa da haƙƙi na gwamnati ne fa, ba na Abubakar ba ne. Amma tun da ya ɗauki wancan matakin sai ɗauki azima kawai, ba zai amsa ba. Thumma inna Umar radiyallahu anhu da'ahu li yu'tiyahu. Ana nan aka samu kuɗi zamanin Sayyidina Umar, sai kira shi dan ya bashi kuɗin. Fa aba an yaqbalahu, yaki amsa. Fa qala, sai Umar ya kafa mutane shaida ya ce: ya ma'asharal muslimina, ya ku taron musulmi, ushhidukum ala Hakim, ina kafa hujja akan Hakim, anni a'ridu alai haqqahu, ina bujiro mai da haƙƙinsa, alladhi qasamahu Allahu lahu fi hadha al-fai, Wanda Allah ya raba ya bashi a cikin wannan fai'u, dukiya ta gwamnati ce fai'u, a cikin wannan dukiya ta gwamnati, fa ya aba an yi akudahu, sai ya ki amsa. Ina fatan fahimta. Wato ka aje lahira ya kai ƙara. To tun a nan ku zama shaidu gaba Allah, Allah sai kuma ku zama shaidu kenan. Dan haka fa lam yarza hakimun ahadan minan nasi, sai zama Hakim bai taɓa tauye wani mutum daga cikin mutane cikin dukiyarsa ba, ba'adan nabi sallallahu alaihi wasallam, bayan wancan roƙo ne ga annabi ya ringa bashi, hatta tufiya, har sai da Allah ya shiransa a wannan matsayi din. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Bukhari suka fitar da wannan hadisi din. Malai ce yarza'u, kalmar yarza'u da zuwa cikin hadisin, bira'in za a kanta da ra, summa zayin, sannan zaira, summa hamza, sannan alhamza, ai lam ya akhudh min ahadin shay'an, bi an shi wani abu a wajen wani mutum ba. Wa aslur ruzqi, asalin kalmar ruzq din ma'anarta shine annuqsan, tawaya, ai lam yanqus ahadan shay'an bil akhdh minhu, bai tauye wani dukiyarsa ba ta hanyar an shi wani abu a hannun mutum din. Wa ishrafun nafs, ishrafun nafs zai faɗa cewa wa man akhadahu bi ishrafi nafsi ɗin nan ko wa man akhadha bi ishrafi nafsi, me ma'ana ishrafi nafsi din? Sai ce ta tallu'uha wa dam'uha bi shay, shi da ya ringa tsinka yana kai kansa da kuma sa kwaɗayin abun a zuciyarsa. Wa sakawatu nafsi, sakawatu nafsi shi kuma hiya adamul ishrafi ila shay, shine rashin mutum ya ringa kakkai ya zazzake ya kai kansa, wa ɗam'i da sa kwaɗayin da sai an gane, wa mubalati biyu da kuma sa damuwa a kai, wa sharhi da sa kwaɗayi a ciki. An fahimci wannan. Malik an Abi Burdata an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala, daga Abi Burda shi kuma ya samu daga Abu Musa, Allah ƙara masa yadda, ya ce kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama fi gazatin, mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani yaki, wa nahnu sittatu nafari, mu mutane ne guda shida. Nafar jama'a ne, lamba ce wacce nuna nufin adadin mutane amma da ba su kai 10 ba. Sai ce a bainana ba'irun na taqibuhu, a tsakanin mu shida ɗin akwai raƙumi guda ɗaya, muna bayayya na hawarsa, wannan ya hau ya ba wani, wani ya hau ya ba wani. Fa naqibat aqdamuna, sai ku kafafuwanmu suka kumbura, wa naqibat qadami, ni ma din kafata ta kumbura din, wa saqadat azfari, ya zama saboda tafiya har kumbuna na sun fitin, ji Abu Musa al-Ash'ari. Wannan duk an tafi jihadi ne fa. Wannan su ne mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An fahimta ko? Sai ce fa kunna naluffu ala arjulana al-khiraqa, mun kasance mukan yaga yadi ko mutum ya yaga riga sai a samu kyalle a nan da kafa ta zama ita ce takalmi, takalmin shi ma ya fata fata, sai a samu kyalle ana naɗa kafa ɗin. Fasumiyat zata gazwata zata riqa'in, sai aka sanya wannan yaki suna zata riqa, saboda lima kunna na asibu ala arjula min al-kharaq, saboda ɗaure kafafuwanmu da muke da kyallaye. Qala Abu Burda, Abu Burda yake cewa fa haddasa Abu Musa bi hadha hadisi, Abu Musa ya ba da wannan hadisi din, thumma kariha zalika, bayan ya gama kuma sai ya kyamacin me yasa ya faɗi wannan hadisi din. Wa qala, ya ce ma kuntu asna'u bi an azkurahu, to me zan yi da ambaton wannan hadisi din? Qala, dan su sai ya ce, Abu Burda kin sai ce ka annahu kariha an yakuna shay'an min amalihi afshahu. Abu Musa kamar yana jin daga baya wani haushin cewa wannan aiki ne na sirri ne da ƙarshe da Allah, tsakanin shi da Allah, kuma yanzu ya zo afshahu ya bayyana cikin jama'a. Yawa kun fahimci wani abun ko? Allah samu dace. Wa ana Aun bin Tagliba bi fatai tani musannati fawqa wa iskan ghaini al-mujama wa kasr al-lam radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam utiya bi malin aw sabil. Yace Amr dan Taglib ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an zo masa da dukiya ko kuma a ce an zo da fursunonin yaƙi da aka kamo. Fa qassamahu, manzon Allah sai ya raba su, fa da rijalan, ya ba wasu mazajen, wata raka rijalan, wasu kuma ba su bai ba su ba. Fa balaga annan alladhina taraku Fa balagahu anna alladhina taraka atabu, sai labari ya kai wa manzon Allah sallallahu cewa lalle waɗanda ya bi bari bai ba su ɗin nan ba, wato sun zargi wannan rabo da aka yi. Ma'ana sun ce kash, al'atab shine kamar a ce da ba haka aka yi ba, ya aka yi kaza haka. Fa hamidallah, annabi sai ya haɗa taro, da ya hau taron ya wajen kuɗi ba ya gode wa Allah, kuma asna alayhi, ya ba wa Allah, thumma qala, sannan ya ce amma ba'du, bayan haka, fa wallahi inni la u'ti rajula, na da Allah nakan ɗauki dukiya in ba mutum, wa ada'ur rajula, wani in bashi ban bashi ba, wallazi ada'u, wanda na bari ban ba din ba, ahabbu ilayya min alladhi u'tiya, ya fi soyuwa a zuciyata fiye da wannan na ba. An fahimci wannan abin. Walakin ni inna ma u'ti aqwaman lima ara fi qulubi min aljaza. Annabi sai dai ina ba mutane, ina ka ɗauki dukiya ba waɗansu, saboda a zuciyarsu na san akwai raki, aljaza'u raki. Ina fatan fahimta. Za su yi ta mita guna guni in kaza an kawo kuɗi ya kamata mu samu, ana wahala ba a cefane, suna da wannan raki ɗin. Walhala, wato aljazau walhala'u, wato shine dai kamar tsananin raki ɗin shine hala, in raki ya tsananta. Wa akilu aqwama ila ma ja'ala Allahu fi qulubi min al-ghina wal khair, wasu mutanen sai danganta zuwa ga abin da Allah ya sa a zukatansu na wadatuwar zuci da kuma alkhairi da na sani. Da haka ba dan na hana ka ne ba na son ka ba. Annabi ya ce minhum Amru bin Tagliba, daga ci akwai shi wannan sahabi suna Amru dan Tagliba. Qala Amru bin Tagliba, Amru dan Tagliba ya ce fa wallahi ma uhibbu anna li bi kalimati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam humaran na'ami. Na rantse da Allah, da za a ce a musanya mun da wannan kalma da manzo Allah ya faɗa a kaina da kuma a bani jajayen raƙuma garke garke, to na fi son ita wannan kalma akan wannan jajayen raƙuma ɗin. Kun gane abu? Yace fa wallahi ma uhibbu anna li bi kalimati rasulillahi humar na'ami, wato na fi son kalmar manzon Allah fiye da a bani wannan jajayen raƙuma ɗin. Rawahul Bukhari, Bukhari sun hadisin. Alhala, innal insana khuliqa halu'a ko? To alhala shine ashaddul jaza, shine wato raki wanda ke mai tsanani. Wakila abdajar, gajan haƙuri. Ina fatan fahimta. Shi ma dajar ɗin ana karanta shi da raki ɗin. Qala to an Hakim bin Hizam radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, Hakim dan Hizam Allah ƙara masa da ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-yadul ulya khairu min al-yadis sufla, hannun da yake sama mai bayarwa kenan ya fi alkhairi akan hannun da ke ƙasa wanda ke ansa. Wabda biman ta'ulu, ka fara da wanda kake ɗaukar nauyin su na kusa da kai kenan. Wa khairu sadaqati an zahari gina, mafi alkhairin sadaka shine wadda ka bayar bayan wadatuwarka, domin ita ba za ka dawo da raki ba kuma cewa kaice kaice. In kana da shi ka bari ka fara gyara gidanka sai ka ba da saura. Wa man yasta'fif yu'iffuhu Allah, duk wanda yake neman kamewa Allah zai ba shi damar kamewa din. Wa man yastaghni, wanda kuma ke neman wadatuwa ta zuci ko wadatuwa a ta dukiya, Allah zai wadatar da shi. Ka je ka nema dai a wajen Allah madaukakin sarki. Muttafaqun alayhi. Hadha lafz Bukhari wa Muslim wa lafz Muslim aqsar. Wa an Abi Sufyana Sakhar ibn Harb radiyallahu anhu qala, daga Abu Sufyan sunan Sakhar dan Harb, Allah kara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce la tulhifu fil mas'ala, kada ku mita a wajen roƙo. Da mu ce ilhaf shine mita a watan ayar ko? To la tulhifu fil mas'ala, kada ku mita da naci a cikin roƙo. Fa wallahi la yas'aluni ahadun minkum shay'an, na da Allah ba wani cikin ku da zai roƙe wani abu, fa tukhruj lahu mas'alatuhu minni shay'an, roƙon da yayi ya sa wani abu ya fita daga wajena, wa ana lahu karihun, amma ba na so. Amma tun da an roƙa manzo Allah shi ba zai bari a danganta shi zuwa ga rowa ba, inda akwai zai ɗauka ya baka. Fa yubaraka lahu fi ma a'taitu, sannan kuma ya sa rai Allah zai sa mai albarka cikin abin da bashi, ba zai yi haka ba. In ka matsa zan ɗauka in baka din, to amma ba za a sa maka albarka a ciki ba. Rawahu Muslim.
Muslim rawaito wannan hadisi din. Wa an Abi Abdurrahman Auf bin Malik al-Ashja'i radiyallahu anhu qala, daga Abu Abdurrahman Auf ibn Malik al-Ashja'i, Allah ƙara masa da ya ce, kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama tis'atan aw thamaniyatan aw sab'a. Mun kasance a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mu tara ko takwas ko bakwai. Faqala, sai ce, ala tubayi'uni, ala tubayi'u Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ba za ku yi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mubaya'a ba? Wa kunna hadisi ahadin bai'a. A lokacin da manzon Allah ke wannan magana ba mu daɗe da yi mashi bai'a ba, shine wa kunna hadisi ahadin, ma'ana ba mu daɗe da yin abin da akan ce fulanun hadis ahadin bil kaza, ma'ana wani bai daɗe da yin kaza ɗin ba. A ce hadis ahadin bil islam, ma'ana bai daɗe shigowa musulunci ba. Hadisun ahadin bil takharruj, bai daɗe da fita makaranta misali. Kun fahimta? Wa kunna hadisi ahadin bai'a, ba mu daɗe da muka mu bai'a ba. Fa qulna qad bay'anaka ya rasulullah, muka ce ai manzon Allah mu ɗin nan mu yi bai'a a gare ka. Thumma qala, sai ce, ala tubayi'u rasulullah, ba za ku yi manzon Allah mu bai'a ba? Wa basatna aydiyana, duka sai muka shimfiɗa hannayen mu kullu muka ce qad bay'anaka ya rasulullah, mu muka mu bai'a ya manzon Allah. Fa alama nubayi'uka, wace mubayar kuma yanzu za mu yi maka? Alif ya ce ala an ta'budullaha wa la tushriku bi shay'an, akan za ku bauta Allah shi kadai, ba za ku yi tarayya da shi ba. An fahimta? A wasalawatul khamsi, za ku yi salloli guda biyar, wa tu'iu, sannan ku yi da'a. Wa asarra kalimatan khafiya, sai sirrinta wata kalma boyayya. Wala tas'alun nasa shay'an, sannan daga cewa shine ba za ku roƙi mutane komai ba, ba za ka je ka ce malam a kaza da kaza ba. Faqad ra'aytu ba'da ulaika an-nafar, ya ce to na ga daga cikin waɗannan jama'a da suka yi manzo Allah wannan maganar da su, yasqutu sawtu ahadihim, igiya bulala ɗayansu yana kan abun hawa za ta faɗo ƙasa, amma fa ma yas'alu ahadan yunawilahu iyyahu, ba zai ce da Allah ma dan miƙo mu bulalan nan ba, sai dai mene saboda sai dai sako ya ɗauka, saboda yana ganin in yi haka to ya roƙi wani ma akan haka ɗin. Wa an bin Umar radiyallahu anhu ma anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, Umar Umar Allah Umar ke cewa manzo Allah ya ce la tazalu mas'alatu bi ahadikum, roƙo ba zai gushe tare da ɗayan ku ba hatta yalqa Allah ta'ala wa laysa fi wajhihi muz'atu lahmi, har sai ya je lahira ya haɗu da Allah babu gudan tsoka a fuskar shi gaba ɗaya, saboda roƙo akwai zubar da fuska da zubar da mutunci, to yana zubtar da fuskarsa. Muttafaqun alayhi. Wal mut'atu bi dammi mim iskani zai wa bil aini al mumala, sai ce qita, ana nufin mene? Yanki guda ɗaya haka. Wa anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala wa huwa ala al minbari wa dhakara sadaqa wa ta'affufa an mas'ala. Daga dai Ibn Umar yake cewa annabi ya ambata akan munbari, a cikin ambatan ya ambaci sadaka da kuma kamewa daga karoko. Sai ce alaidul ulya khairu min sufla wa laidul ulya hiya al munfiqa, hannun da yake sama shine mai badawa, wasufla hiya sa'ila, na ƙasa kuma shine mai roƙo din. Allah sa mu dace. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.